Ya halatta a rubuta suna akan kabari? Wannan yana daga cikin bidiyoyin wannan zamani, bid'a ne. Abin da ake akan kabari bayan an binne mutum, daidai da ƙasar da za a tara ba a son ta wuce ɗani ɗaya. Idan ka taɓe yatsunka haka, tsawon haka ya kai inci nawa? Ba zai wuce 7 ba. Kaddara inci 10, kada tudun kabari ya wuce inci 10. Duk kabarin da ya wuce inci 10, Imam Al-Qurtubi ya ce wajibi ne a sassabe shi a mayar da shi daidai wa daidai. Ka duba cikin tafsirul Qurtubi cikin suratul Kahfi, ka sha mamaki. Ba malikiya muke ba, a duba a gani. Wallahi ce duk kabarin da ya wuce wannan yadda manzo Allah faɗa ya ce ya zama wajibi a sassabe shi sai an dawo da shi yadda manzo Allah ya ce. To sannan kuma sai mutum ya ɗauki dutse sai ya sa a daidai kusa da kan mamacin dan mutum ya shaida kabarin dan uwansa. Amma ba suna ake rubuta ba. Idan ka ɗauki dutse da kanka ka sa ka faɗa ƴan uwan cewa ko da kun zo makabarta ga kabarin dan uwanmu dan ga alama da na sa dutse, sanya dutse din shine alama. Da haka Abdullahi dan Mas'ud kafin ma ya mutu yayi wasiki cewa ko da bayan na mutu idan kun zo gina kabarin na kare wuce tudu kaza, kar ku yi mun kuka, duk abin da ya san za a yi na bid'a sai da hana. Yace ku ɗauki hoge ku sa a daidai kusa da kaina dan shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma rubuta suna da katon allo, wani ya mutu a watan Julai, kuma ka sa Julai ma kuma a makabartan musulmi a watan Januwari, sunan watannin arna da sunan gumaka kuma a watan kaga zulmatun babu ha fawqa ba'd kenan. To matsalar tana da yawa, ya kamata mu kiyaye wannan. Amma wannan duk kowane gari kaje makabarta haka za ka gani ta musulmi. Wato wanda ke nuna har yanzu sunna fa ba ta yaɗu cikin jama'a yadda ake buƙata ba. Sai an yi aiki da gaske sosai da sosai.